Ka riƙe sana'a. Idan ka riƙe sana'a, duk matakin da kake so ka taka a rayuwa za ka je.
Indai za ka ga matashi ya zo ya lalace, in ka bincika ka bincika, to tsakani da Allah mara sana'a ne, wanda bai da sana'a.
A da ƙila yana samun aikin da zai samu ₦1,000 a rana, yanzu sai yayi sati ɗaya naira ɗaya 1,000 bata shiga.
Yanayin rayuwar ƙasar nan da ta canza yanzu, za ga mai sana'an ma ya ƙarke, bare mutum ya zauna ba shi da sana'a.
Ni na dako don in ci da kaina, na yi talla don in ci da kaina.
Sana'a wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙe sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To sai dai a daidai lokacin da wasu suka jajirce suka rungumi sana'a don su dogara da kansu, wasu kuma daga cikin matasan sun yi biris da sana'o'i, inda suka rungumi sare-sare, shaye-shaye, ƙwacen waya da sauran aikin ta'addanci. To hakan ya sa suka yi kira ga wa'yancan matasan da ya kamata su zubar da makamansu, su dawo su rungumi sana'a don su dogara da kansu.
Ibrahim Yu Khalil, ana min inkiya da ɗan tsalle. Gaskiya a mutum ya zama bai da sana'a sai dai ya koma shaye-shaye. Kasantuwa duk wanda abubuwa ya mai tsanani a rayuwa, ya dinga tunani, ya shiga mawuyacin hali, to zai fara tunanin meye zai sha wanda zai kaudar masa da tunani don ya samu sassauci. Gaskiya shawaran da zan ba matasa 'yan uwa kamana shine, da farko ka riƙe sana'a. Idan ka riƙe sana'a, duk matakin da kake so ka taka a rayuwa za ka je. Zan iya ba da misali da kaina. A lokacin da na samu admission zan je Zaria in yi diploma, iyayena ba su da halin da za su bani kuɗin da zan je na biya kuɗin makaranta. Amma alhamdulillah, da yake sun hore mu da tarbiyya sannan kuma da sana'a. Ni na ɗau kaina na kai can a matsayina na tela, na samu shagon da ina musu ɗinki suna biya na, zan yi shopping abin da zan ci, zan sai handout, sannan kuma har in biya kuɗin makaranta. Yau gashi alhamdulillah ni graduate ne. Saboda mahimmancin sana'a na, na ga bana buƙatan aikin.
Na Haruna Ibrahim Danja. Gaskiya dai number one dama, in dai za ka ga matashi ya zo ya lalace, in ka bincika ka bincika, to tsakani da Allah mara sana'a ne, wanda bai da sana'a ne. Kuma tsakani da Allah bai kamace mu ba. Ya kamata a ce a matsayin mutum na matashi wanda kake so a yi alfahari da kai nan gaba, na farko kana da burin a ce kai ma ka girma, ka zama wani, ka hayayyafa da sauransu. Da wasu da yawa iyaye za ka ga suna ƙoƙari wurin tura su sana'o'i, amma za ka ga at the end mutum ya ɓige da zuwa yawace-yawace, ko an tura mutum wurin sana'an yawace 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 yawace, ba zai bar shi ya je wurin sana'an ba. To daga nan ne idan mutum zaman banzan nan yayi yawa, zai haɗu da abokai irin shi marasa ji, a fara wannan, a fara wannan. A ƙarshe ma za ka ga mutum ya ma fi ƙarfin iyayen nashi. Bai ji ganin cewa wai idan mutum yana kasuwanci ya haɗa da karatu ba zai yiwu ba, tsakani da Allah ba abu ba ne wanda za a ce zai yiwu. To kamar ni yanzu misali, ina tsaka da sana'a na, na samu admission, ba ma a garinmu da nake ma na yi karatun ba, sai da na tsallake na tafi har garin Katsina na yi karatu misali. Kuma yanzu gashi na dawo an gama karatun, kuma na zo na ci gaba da sana'a.
Injiniya Muktar Yahaya Mai Kananzir, mazaunin anguwar Sunusi, Kaduna. A sana'a, kamar yadda kai bayani, sana'a abu ce mai mahimmanci. Sai dai kamar yadda kai magana ne, a wannan marran da ake ciki, to abun ya juya. Mutum na da sana'a, ƙila sana'an hannu yake, magini ne, a'a lebura ne, a'a tela ne, a'a maƙeri ne. To yanzu a da ƙila yana samun aikin da zai samu ₦1,000 a rana. Yanzu sai yayi sati ɗaya naira ɗaya 1,000 bata shiga hannun shi ba. Dalili, babu aikin. Mutum na son ya yin amma babu aikace-aikacen, babu. Sai ka samu jari, kai namiji mai hankali shine zai ɗauki jarin nan ya miƙa ma wa matar shi, ƙila ta ɗan ƙulla kuka, daddawa, magi, manja, gishiri da me, ta ɗan dinga sayarwa a cikin gida. To wannan jarin baka samu kai abin da zaka kawo na abin da za a ci ba. Ko da ka bata a baya, yanzu ta ɗauka ta cinye. Da kai da ita duka kun koma kun runguma hannu, ta ina za a fara? Ana maganan gwamnati, gwamnati ta riƙe komai. Mutane ne suke nan sana'a a kasuwanni ko gefen kasuwa ko gefen wani kamar makarantu da me, su ɗan samu ɗan shago inda za ta yi attachment. Jami'an gwamnatin sun zo sun faffasa wuraren, sun kori mutane, kora ma na wulaƙanci. A kwashi kayanka a zubar, a wulaƙanta ka.
A kore ka a wajen. Ina ake so ka je ka yi wannan sana'a? Gwamnatin da ya kamata ta taimaka ta ba mu aikace-aikacen, muna kallo wasu daga wani state, wani kamfani, saboda yana da connection da wani a cikin gwamnatin, sai a bashi aikin, kai a hana ka. Wanda inda kai za a baka, kai ɗan state ɗin ne, gate inda za a zo a sa ko ƙofa ko window, ɗan anguwankun da ka tashi da shi ko ka sani ko ɗan state ɗinka da ka sani shi za ka ba aikin, ba daga wani state za a kawo ba. Hatta rufin shi me duka bulo, ɗan wanda ka sani wanda ake production ɗin nan za ka je ka kawo naka. Kaga gwamnatinka ta taimake ka kuma sun samu abin da za a samu ci gaba, al'umma ta ci gaba da kai. To gwamnatin da kanta take ƙoƙarin rusa wa'innan damammakin. Ɗan kasuwa ta rusa shi. Matanmu da iyalanmu dole sun koma sun zama so stranded. Za ga mata suna yawo suna bara, wasu suna neman ɗan aikatau a ba su ƙanzo, wai wanke-wanke a gidaje a ba su ƙanzo, ko su ce za su yi wankau, ɗan ragowar sabulun su ɗauka a ɗan ɗiba abinci a ba su. To ina al'umma za ta ci gaba da haka? Gaskiya wannan al'amari dole sai gwamnati ta duba. An ce wai ka yi kishin kanka, ka yi kishin gidanka. Ya kamata in za a ba da aikace-aikace ko a ba da production, ko da kujerun makaranta ne suka lalace, a ba ma wa ɗan jiha sananne, ɗan jihan ma ɗan anguwar da makarantar take. Ai akwai sarakuna, akwai masu anguwanni, a samu ci gaba, a samu ci gaba. Ga yaranmu na suna gararan ba a cikin anguwanni, sun koma shaye-shaye, sun koma ɗauke-ɗauke, su haura gidaje, tsohuwar tukunya, mace ta fito da tukunya ta wanke, a ɗauka a je a buge, a kai ma ɗan gwangwan ya sara. Yara sun zama barayi na dole, saboda me? Yunwa ta sa su sata. Mataye sun zama mazinata, 'yan mata zaurawa, har matan auren a zina da su, a ɗauki abinci a ba su.
Abubakar Baba. Alhamdulillah, na farko dai sana'a ita ce mutum. Kuma alhamdulillahi a yanzu haka mu mun zama mutane ta sanadiyar wannan sana'a. Wannan sana'a mun fara makaranta, muka ga cewa makaratun a yanayin rayuwar da ake yanzu ba a iya tafiya in ba tare da sana'a ba. Ya ga dacewar mu yi wa kanmu faɗa mu koyi sana'a. Muka sa kanmu domin mu koyi wannan sana'a, kuma alhamdulillah sana'an nan ta rufa mana asiri kuma tana kan yi mana komai. Matashi a irin wannan lokaci ya ce ba sana'a mutuwar zuciya ce, ko da yana karatu kuwa. Domin a yanayin rayuwar ƙasar nan da ta canza yanzu, za ga mai sana'an ma ya ƙarke, bare mutum ya zauna ba shi da sana'a.
Usman mai inkiya Lukuri, a gaskiya ni tela ne. Duk mutumin da ke so ya zama mutum a rayuwa, kuma a kira shi da mutumin kirki, kuma a kira shi da mutum mai hankali, gaskiya magana sana'a ko ba ta ɗinki ba ce, sana'a da za ta baka halaliya. A farko rayuwa ta fa ni na dako don in ci da kaina. Sa'ilin nan na yi talla don in ci da kaina. Shin kana a matsayin matashi baka nemi abin yi ba, ka zauna ne kana jiran wai sai an baka sannan zaka ci? Shin anya ko kana ganin cewa rayuwa ko za ta kai maka gaci kuwa?
Za mu ce da fatan dai matasan da suka yi burus da sana'a su dawo su rungumi sana'o'i don su dogara da kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.